Tabbata za ku zauna tare. Sahabbai da wannan aya ta sauka suka ce mafi yawan su ce duk muna da wannan dannewa muka yi, suka ce ran nan farin cikin da suke da sauka wannan ayar ya fi farin cikin su shiga su musulunci. To sun musulunta ma suna jin wannan masoyin za su rabu kuma ya sake haɗuwa da shi ba, za ka ba su tabbas. Sannan akwai Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami, shi kuma yaro ne ko balaga bai ba, kullum yana ɗamfare da annabi sama gidansa da daddare, ko kaka annabi sai motsa sai ta rasula ko na guda yake sunan ya ce sai yayi. To ran nan annabi sama sai ya tunƙasa, dan tunƙasashen ne dama. Sai ce masa Rabi'atu baka da wata buƙata, baka son maka alfarma? Sai ce zan je in yi shawara. Da ya tafi daga ba sai ya dawo, sai ce na gama. Ya ce me kake so? Sai ce murafaka ta kafil janna, makotaka da kai aljanna, zama na da wannan matsayin na gani ga ka. Sai ya ce da shi awa gaira zalik, ba ka da wani abu ba wannan ba? Saboda abu ne mai tsauri, in ban da isa shi ban da ya isa wannan. Sai ce ba ka da abu ba wannan ba? Sai ce ni wannan nake so. Sai ce na yadda, a inni alana suka bi kasaratu sujud, amma ka taimake ni kai kuma da yawan sujada, domin wa sujud ne wa qatarin. Duk lokacin da ka sa goshin sa a ƙasa to za ka ƙara sama. Rayuwar aljanna dole sai ka samu ɗaukake darajar sannan za ka iya zuwa, balle ma waccan ita ce ta ƙarshe, daga ita babu sauran wata aljanna. To haka suka nuna ƙauna. Sai ce da wa kai shawara? Sai ai fasa shawara ne da kowa. Sai na ga a ba abin da zan roƙa fiye da wannan. Wannan shine ƙauna da sahabbai suke wa Annabi alaihi salatu wassalam ta haƙiƙa. In akwai ƙari zan yi sai maganar Anas radiyallahu anhu. Anas yan ce ba ya son kankana, ba ya son ya ga ana shan kankana, balle iji wani warin ta ko wani abu ina. Amma ran da Annabi alaihi salam je Madina da aka ce annabi mai shan kankana ne, ce take sai ji kuma abin da yake so kamar ta, saboda ƙaunar ta gaskiya ce. Saboda duk wanda kake ƙauna sai kan same ka da abu uku. In dai akwai ƙauna sai an samu abu uku. Na farko shine mailul qalbi ila al mahbub, zuciya ta karkata gurin wanda kake so, ta zama ta mato gaba ɗaya. Sannan na biyu zikirul mahbub, wada na biyu shine muwafaqatul mahbub, daidaituwa da shi akan abin da yake so ko baya so. Ya zama da duk abin da yake so haka kake so, abin da baya so baka so, ko yana gurin ko baya gurin, hadiran wa ga'iban. Sannan kuma na uku shine zikiruhu ala kulli halin, ko a wani lokaci baya bacewa a cikin zuciyarka. Shine ake cewa takallata maslakal hubbi minni, maslakar ruhi minni bi za su miyal khalilu khalila, idza ma nadabtu kunta hadisi wa idza ma sakattu kunta galila. In aka ji na yi shiru to ƙaunar ce take cin zuciya, in na farta magana to kai zan faɗa. Wannan shine ake kira khalilu khalil. Yanda rai yake cikin jiki haka soyayya take cikin jiki da jini da tsoka gabaki ɗaya. To sun yi wa Annabi alaihi salatu wassalam irin wannan. To don haka duk ran da aka ce maka Annabi sai yana son kaza, sai ka ji ka fasata, to ba ƙauna kai tare da kai. Dole sai kawai gari a muwafaqatuhu hadiran wa ga'iban, duk abin da yake so da wanda ba so za ku yi daidai. Sai sa da wani dinga ce masa wallahi ya rasulullah ina son ka, sai dinga ce masa unzur ma ta qulu, jinjina nauyin maganan nan. Sai sake rantsewa wallahi inni la uhibbuka, sai sake ce da shi jinjina nauyin maganan nan. Sai da kai so uku zai fita, in ko kana suna ta na dawo talauci gurin zama tare da kai, domin ni shi nake so. Haka ya ce shi nake so. A idda lil faqr tijfafa al faqr ila man yuhibbuni asra min al ma'i fi ala al wadi ila muntaha. Yanda talauci zai samun mai kaunata ya fi yanda ruwa zai hauro zai gangaro daga tudu kamar kan gauran dutsen ruwa ya tafi ƙasa. Saurin zuwan talaucin ya fi haka. Saboda mai san annabi ba jin tsoron talauci, yana cewa da Bilal in fiq Bilal la taksha min zil arshi iqlal. Shi duk abin da zuwa nan ka ciyar, kar ka ji tsoron talauci da gurin ubangijin al'arshi, ba shi da abun nan kawai. Amma da kawai gari wanda yake nan ka kana ko tsoron fitarwa, to magana ka ta fita da ba. To shi Annabi da sallallahu alaihi wasallam wannan shi ma darasi ne da ya kamata mu fitar daga sahabbai. Na uku shine da'a, biyayya. Biyayya, ya lazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Duk abin da aka ce a yi in dai shine to za a bi. Wannan shi kuma darasin za mu samu, za mu fahimce shi, suna da yawa cikin sabbai, dukkan sabbai aka suke, amma zan ɗauka mana guda ɗaya shine na Huzaifa ta ɗan Badar Yamani radiyallahu anhu. Lokacin da ake gazwatul Ahzab, Akwai bayan wucewar Annabi alaihi wani tabi'i ya gamu da su yake ta ku sahabbai ko kun ga Annabi alaihi suka ce i mun zauna da shi. Yace kun kuka ba Annabi yake tafiya ƙasa alaihi suka ce i. Sai sa tabi'i ya dinga ta ai da mu ne muka zauna da Annabi alaihi salamu, ai da ba zai tafi ƙasa ba, goya shi za mu dinga yi. Saboda lokacin ya ga addini ya zama tubus tubus, komai ya zama libis, ba shi da wata wahala. Sai Huzaifa ya ce masa kaga ranar ahzabu wadda Ubangiji da kansa yake ta zulzulu zilzalan shadida, falagatul qulub wal hanajir wa tuzunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. Yace a wannan lokacin akwai wani dare ana tsananin sanyi kamar kankara tana zuba a gefen gwalalan nan, Annabi mai sallah raka'a biyu, sai ya ce da sahabbansa gaba ɗaya, a cikin ku babu rigin ɗaka waye zai bi gefen gwalalan nan imin rahoto daga halin da kafirai suke ciki, idawo igaya mun, zan masa tabbas ga gidana ga nasa aljanna. Yace wallahi dukkanin sahaban nan ba a samu wanda ya tashi ba saboda tsananin tsoro da tashin hankali da yake cikin abu. Amma da ya haka sai ce ina Huzaifa, to sai ce ha ana za rasul ce tashi jika, sai tafi. Bai je ba saboda wannan gidan aljanna ma saboda an ce yi masa biyayya dole yi. Har abadan abadi ne sai mun yi wa Annabi su irin wannan. Amma ba ka da ƙarya muke, ba kaunarsa muke ko babinsa muke ba. Da an zo yanzu mutane da mutum yayi wani har yana wani abu aka gaya masa sai ce ya ta sara so take namu neman abinci ko tsutsa ne kai aka ce Annabi sai ai aza dole ka hakura. Amma mutanen yanzu duk abin da suke yin za su yi karo da neman abincinsu ba za su yadda ba. To wannan ita ce da'a irin wanda sabon Annabi alaihi salatu wasalam suka yi dangane da umarni da Annabi zai bayar, ko ba za su dadare ba za su yadda. Haka suka yi ta yi. Lokacin da ya ce da Zaidu dan Harisa radiyallahu anhu da Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhu da Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu za su tafi gazuwatu Mu'ta, sai ce idan ɗaya ya mutu ya rasu ɗaya ya ɗauki tuta, idan ya rasu ɗaya ya ɗauki tutar, in ya rasu musulmi su zaɓo wani. Suna fitowa sai Yahuda suka je ko daga kani a kanku za ku tafi, wannan fa baya faɗan magana ta tashi, wannan kalmar da yanga faɗa muku ai tabbas ne mutuwa za ku. Suka ce ai yana faɗar haka mun da farin ciki mai ƙara dan mun je gida mun yi wasiya. Sai tun mun je mun yi wasiya. Hakan ku aka yi ba wanda ya dawo din a cikin su. To wannan ita ce da'a. Na huɗu shine tsananin ƙaunarsu da koyo daga Annabi alaihi salam, koyon ilimi daga Annabi alaihi salam. Babban abin da suka yi Allah ya taimake mu da shi a yanzu shine dukkanin sahabban Annabi sun babu wanda yake jin Annabi zai kwana alaihi salam, duk a haka suka rayu. Kullum suka zo gurin Annabi suna jin daga ran nan zai rasu, don haka ba sa sakaci akan abin da za su koya a gurin su ɗauka ta ba za mu tambaye shi kaza ba sai gobe. Da irin sa hannun ake yin asarar ilimi, wanda duk kake waƙar zaka koyi guri ran da ya mutu shikenan kai asara. Shi yasa ka ga motsin Annabi sama sai da suka tantance shi kakaf, shuruɗan sai da suka tantance su kakaf, murmushinsa, cinsa da shansa, zamansa da tashinsa, duk abin da iya alaihi salatu wasallam babu abin da ba su haddace sun kiyaye sun ajiye wa yan baya ba. Saboda tsananin ƙaunar su koyi wani abu da ban so san ya ɗauko ilimi mai tarin yawa. Tun daga ran da Allah ya aiko shi ran da ya bar duniya shekara 23 babu wani kiftawa da ba karatu ki koyar ba. Idan bacci ke karatu ke koyarwa, in a farke ki karatu ki koyar, yana zaune yana kura, a tafa ike, a zaman gida, a halin ba wani abu da aka samu a cikin minti ɗaya ko ƙasa da minti ɗaya da aka yi asararsa a tsawon shekara 23 ɗin nan. Saboda haka suke ta ƙoƙari, suke ta tattarawa, suke ta tattarawa, waɗansu suna rubuta abubuwa, waɗansu suna abubuwa, waɗansu roƙa ma suke. Lokacin da aka zo wata rana na wasu musabai suka zo su uku, sai ce da su kowa ya roƙe ni abin da ya ga dama masa tabbas. Sai zai da ɗan Sabit iro ka ya ce kaza da kaza da kaza nake, sai ce an tabbatar maka. Sai wani mutumin Madina shi ma ya roƙi nasa kaza da kaza da kaza, sai ce an tabbatar maka. Sai Abu Hurairah da masu uku ne, sai ce ni kuma so nake duk abin da na ji daga gare ka zama na riƙe shi kai ya bata. Sannan kuma abin da zai da ɗan Sabit iro ka da abin da ɗan Madina duk gaba ɗaya nake so a haɗa mun, sai ce an yi. Sai suka miƙe suka ta salahi, ai mu ma irin abin da Abu Hurairah sai ce Sai ce sabaqaka biha alfatar dausi, wannan saurayin na kabilar dausi ya tsere maka, ya gama dan na rufe ƙofar kuma. To suna da ƙaunar su koyi abu daga Annabi alaihi salatu wasallam, duk abin da za a yi haka suke ta ƙoƙari. Duk wanda zai yi tafiya gurbin zamansa a gurin Annabi sun sai ya nemo wani wakili ya zaunar. Kullum ka zo ka zauna ka buɗe bakin zuciyarka, duk abin da ya faɗa ka riƙe, in na dawo ka zuba mu. To haka suka dinga yi, don haka suka tara karatu mai yawan gaske, suka riƙe amana ta ilimi wadda suka ba da ita ga tabi'una, su suka ba tabi'u tabi'una har abin ya zo zuwa yau. Allah ya saka musu da alheri. To sai abu na biyar shine koman kankantar abu in ya zo ba sa gaban kan sai sun koma gurin Annabi alaihi salam, domin shine ya san farashin ibada, ya san wannan tafi wannan, wannan tafi ne, ya san wadda tafi lada. To in suka koma gurin su sai nusar da su abin da za su samun lada din, kamar yadda suka taɓa yi da Abu Talhat al-Ansari radiyallahu anhu lokacin da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu ladan birru ba sai kun ce da abin da kuka fi so. Sai ya Rasulullah, na ji abin da ayar ta faɗa, ni abin da na fi so a duniya shine gona ta Bairaha. Duk Madina ba gona mai yawan mai girman ta, ba gona mai amfanin gona irin ta, sannan kuma idanun ruwan cikin gonan ba na zartsi ba ne, na daɗi ne. Sannan wasu kansa a cikin ta ake zuwa ɗebo masa ruwa. Sai ce wannan kalmar da na ji shine na zo na ce ga wannan gonar ba zan ba da ita inda nake so ba, na danƙa ta a hannunka ba a haisu a rakalla, kai nake so ka nuna min yadda zan yi da ita dan in ci wannan ribar. Sai Annabi alaihi ce bah bah, abin al'ajabi, abin al'ajabi. Sai ce zalika malun rabihun, wannan dukiya ce mai riba. Sai ce na ji abin da ka faɗa, je ka raba yan uwanka na jini, danginka, sadaqatun wasilatun. Allah sai baka abu biyu, baka ladan sadaka, ya baka ladan sada zumunci. To haka suke wa Annabi alaihi salatu wasallam a kowane lokaci. To abin da za mu iya koya a nan, mutanen mu ne yanzu suna da gaban kansu, duk abin da za su yi malami sai dai zama gyatta bari kanin guguwa, sai sun gama yi ya ɓaci sannan su da abin da ba zai gyaru ba. Duk abin da mutane za su yi su ɗauki magana ta mai al'akadari, la ilaha an ya fa'ala fi'ila hatta ya alama hukumar lahi fi, ka je ka tambayi masana su gaya maka yanda za ka yi, ko da abin da ne su gaya maka abin da za ka yi ka fice riba. Wannan shine darasi da za mu fitar daga rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai darasi na shida shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da tsananin koyi da shi, da abin da suka ga yayi sai sun yi, ko da ba san ma'anarsa ba, saboda sun san Ubangiji ya ce da shi za mu yi koyi. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu duk abin da zai yi sai ya gaya Annabi alaihi salam yayi. An ce wata rana yana cikin tafiya da jama'a ayari, sai ya ga ya sauka daga raƙumi, sai ya zubar da shimfiɗa ƙarƙashin wata bishiya, sai ya ga ya kwanta, sai ya miƙe, sai tashi kuma ya haura raƙumi ita. Abdullahi wannan kamar abu kamar wasa wasa, sai wata ran haka na ga Annabi ya taɓa yi a wannan gurin, ko na san ma na ko ban sani ba, dole ne yi. Wata ran ya tafi Ka'aba, da ya je kusa da Maqam Ibrahim yana kan taguwa, sai aka ya matse ta, ya ja abun nan ɗinta, abun akalar, ya ja ya ja, shi ta takura ta juya, ta kuma juyawa, ta kuma juya, sai durƙusar da ita, sai ta yi uku, sai durƙusar da ita. Yana sauka sai ga ya kabbara ya sallah raka'a biyu. Abdullahi ya sai ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan gurin haka na ga ya yawa taguwarsa, ta juya sau uku, tana gama juya ya durƙusa da sai sauka yi sallah, haka ne yi. To haka nan yanda sai ga Annabi sun ne, saboda haka wannan shi ma abin da zai kamata mu koya ne daga rayuwar sabon Annabi alaihi salatu wassalam. Abu na bakwai shine sadaukar da kai da dukiya. Sadaukar da kai da dukiya. Sun yi wa Annabi sai rana ran da aka je Badar, ita ce arangama da aka yi ta farko da suka fita. Annabi sun ga an fita wajen gari, sai ya ga mutanen Madina dai ya yi alkawari da su lokacin da aka yi bai'atul Aqaba cewa za su taimake shi, za su ba shi kariya muddar yana Madina, amma yanzu a wajen Madina ne. Sai ce ashiru alayya, ina roƙon ku ku bani shawara. Aka yi jingun jingun, ya sake ta ku bani shawara, ya sake ta ku bani shawara. Sai Sa'ad dan Mu'adh radiyallahu anhu yake cewa Rasulullahi da mu kake? Sai ce da ku nake ma, saboda alƙawarin da muka yi da ku. Su muhajiruna daman ya san duk sun yadda za su yi masa wannan, amma wancan ansaru sun fi muhajirunan yawa.
Sai ce ya Rasulullah, ba za mu gaya maka abin da Banu Isra'ila sai ga Annabi Musa ba. Banu Isra'ila sun ce izhabanta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Je ka kai da Allah ku yaƙin wana nan ba inda za mu. Sai ce mu za mu ce da kai izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Je kai da Ubangiji ku yaƙin, za mu yaƙin tare da ku, dama da kai, hagu gare ka, gaban ka da bayan ka. In za ka shiga teku sai mun shiga. Sai ce abin da nake so in gaya maka Rasulullah, mu mun gaji yaƙi kuma jarumai ne, ba ma gudu ba ma ja da baya. Ga dukiyarmu, ɗebi abin da kake so ka bar abin da kake so, wadda ka ɗiba mun fi son tafiye da wadda ka bar mana. Yace Allah ba zai nuna maka komai da gurin wace abin da zai faranta maka rai. Sai ce Allah ya muku gafara. To wannan irin sadaukar da ran aka haka aka yi. Kuma da aka zo din aka ce ga abin ya taso, mutan Maka suka fito suka fara kirari, Utuba da Sheba da Rabi'a suna cewa zai fito mai gaba da gaba. Mutanen Madina suka taraf suka fito, sai suka ce man antum, suwaye ku? Suka ce su daga mutanen Madina. Suka ce ku koma, saboda homar sai su Quraisha ne, ba inda za mu kara da shi sai dan jinin mu ba Quraishi. Sai annabi ce to ku koma. Da ya tashi alaihi salam sai ce ina Hamza, Ali, Ubaida ibn al-Haris radiyallahu anhum, su kuma yan gidansa. Shi kuma nan ya nuna tasa tarbiyar annaba, sai yanda ake sadaukar da rai, ake sadaukar da komai, saboda ya san ba dole ba ne su dawo, tunda matsala ce ta mutuwa, sai dakatar da kowa, sai ɗauko jininsa ya tura su. Shi ma ya nuna irin yanda ake wa musulunci rana alaihi salatu. Suka je ku aka yi wannan. To sannan daga baya ce da su to kuma duk wanda ya fafata yau ko aka kashe shi yau, muqbilan gaira mudbir sabiran muhtasiban falahul janna. Yana mai haƙuri, mai neman lada, in dai ya mutu ɗau bai ba da babu zai shiga aljanna. Da abin kan gabar suka zo ga zai ce qumu ila jannatin arduha samawati wal ardu, sai suka far musu. Kankace me wannan sun yi fata-fata da su, sun yi gama da su ga baki ɗaya. Wanda a ranar akwai yara guda biyu, Mu'azu da Mu'awis, dukkan su ƙanana ne, amma saboda sun iya mashi da sauran suka taho. Sai Abdurrahman dan Auf da yake cewa sai na ji ana jan riga ta dama daga baya, yake waya sai ga Mu'azu, sai ce masa waye Abu Jahal? Sai ce ni ruwanka da Abu Jahal? Sai ce an bani labari an ce yafi kowa kin annabi, sai yake yau nake so ne wa annabi maganin sa. Yaro ne bai balaga ba. Yace sai ta hagu kuma na ji an ja riga ta ba da waya, sai ga Mu'awiya, shi ko shekarunsa ba su kai na Mu'azu ba, amma duk yan gida ɗaya ne. Sai ce waye Abu Jahal? Sai ce me haɗa kai? Sai ce na ji an ce ya fi kowa kin annaba, sai yake so yau ne wa annaba sai maganin sa. Shikenan kwa sai ga sun yi gaba sun wuce shi. Sai suna wuce sai suka sai suna magana. Sai shi Mu'awiz ƙarami ne, sai ce to Mu'azu kaga babba ne gashi ana mana shi ana masa, amma mun ga yana da girma, ya zani ne tasiri kan? Sai ce ba komai, muna zuwa yi ƙoƙari ka zubar da kawahuwan dokinsa, doki na zuwa ƙasa ni zan san abin da zan ba, saboda su sun san yadda ake sara, ba irin na yanzu ba ne. Sara kowace gaba ta jikin ɗan adam akwai sunanta da kuma yadda ake saranta kuma ta saru. Yana masa wannan yana faɗuwa, shi ko ya dube shi kawai sai ya datsa, sai ya karya shi. Ma'ana karya shi ne ya datse shi a makarfafar da ba zai tashi ba, sai Abu Jahal rigija kawai ya faɗi. To a nan ne Ikrimatu dan Abu Jahal shi kuma da ya ga wayannan yaran haka, da ya zara takobi iyo kan Mu'azu sai sauke kafaɗarsa. Shi kuma sai da ɗauki kafaɗa kawai sai liƙa ta sai ta koma. To haka suka yi wannan abin. A nan ne ya nuna matsayin baiwar da Allah ya masa ta kumfa ya kunu. Kuma nan sai Allah ya bashi kumfa ya kunu. Da takobin Ukashi ya karye kawai sai ya sauƙi zabar da biyu na karya ta, sai ta zama takobi ga jini na wuce, shine kumfa ya kunu, kawai ya ci gaba da yaƙi da shi. To haka suka yi a wannan guri a ita Badar. To haka suka sadaukar da rawukansu, suka yi wannan ɗauke ba daɗin, suka karya waɗannan mutane, kuma ba su nuna cewa sun yi wa Allah wata rana ba, kowanne sake bin yau Allah komai ba. Amma wannan abin da suka yi har sabai suka kare, wani duk bai je Badar ba yana can an taƙaice shi, ba zai wa musulunci ran da aka yi masa a Badar ba, dan sun yi abun gani ƙwarai da aniya. Sai Allah ba mu albarkacin su. Ba wai a cikin abin da za ku ba, na ƙarshe akan abin da na shirya shine na takwas, shine alƙawari da suke da shi akan musulunci. Sun nuna alƙawari, sun nuna ƴaƴan halak ne ga musulunci. Me halaccin da suka nuna shine ran da Annabi alaihi ya rasu, a ran nan suka nuna halacci Cewa ba su bar addinin ya tozalta ba. A ran nan suka nuna su 'ya'ya ne, a ran nan suka ajiye wa duniya darasi. Kamar wata magana da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa ran nan a SAS, yake cewa nagarta ba ta tabbata sai an samu masu kishin nagarta masu kare ta. Da waɗannan ran da Annabi sama ya rasu sun yi shiru, to da musulunci ya kare har abada. Domin daga cewa Annabi sama ya rasu, sabai suka rikice, aka ce yadda ka san awaki a daji a soma ruwan sama ba gurin mafaka, ka sabai suka zama. Suna bakar nan shi ya fara tsayawa, ya da kowa kan hanya, ya je ya tabbatar da rasuwar Annabi alaihi salam. Sannan kuma ya buɗe shi ya gani, ya sumbance ce da shi ibta hayyan wa mayyitan. Sannan ya fito bai ce kowa kuma bai hau minbari ya ce ya ku mutane, wanda duk yake bautawa Annabi Muhammad sallama ya rasu sai ya daina, amma wanda yake bautawa Allah fa inna Allah hayyul la yamutu, Allah raye ne baya mutuwa. Sai ja ayan nan wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Yana zuwa ƙarshen ayat sai na Umar ya jefa takobi ce ya rasu. To sannan kowa ya nutsu, aka daidaita abubuwa, suka yi ƙoƙari ba su bar abu ya wargaje ba sai da suka samo da musulunci shugaba, don an babu shugaba wargajewa abu zai yi. To wannan shine halacci da suka fara. Da ya zama shugaban kuma sai ya zama na Annabi alaihi ya shirya runduna, ya naɗa Usama dan Zaid radiyallahu anhu dan shekara 18 zai je yaƙi Rum. Kuma sai Annabi ya rasu alaihi salam, ana cewa Annabi ya rasu suka ce ai sai a ɗaga, ya ce ai babu wannan ɗagawar. Abin nan da ya ce ai haka za a yi, ya ajiye wa duniya darasi a duniya, duk abin da ya taso na musulunci kowaye ya rasu ba za a fasa ba. Saboda shi musuluncin shi ake wa, saboda haka kurin ya zartar da wannan. Sannan abu na uku, duk ƙasashen Laraba gaba ɗaya jaziratul Arab kakafurar da suka yi, a inda ya rage ana sallah guri uku rak, Madina sai Maka. Ita ma Abu Sufyan ta yi a ridda, sai da Suhaila dan Amr wanda yawa annaba sun mutsi wannan a sulhun Hudaybiya. Daman sai na Umar yana cewa Rasulullah wannan ka banni in datsa harshen sa. Sai na sai ta aiko ni annabi ba a banni ne musula ba, amma zai maka wata rana zai tsaya a wani matsayi da zai faranta maka. To da annabi ya rasu kuwa sai Abu Sufyan ya ce ai ridda a koma kafirci. Sai Suhaila dan Amr ya zara takobi ya ce in na ƙara jin wannan kalma ga bakin kowaye a Maka sai na sauke kansa. Kaga wannan ranar da annabi sai faɗa sai gashi ta iya yi ta. To sai tsaye da Maka akan musulunci. Sai Masjid Bani Abdul Qais su kaɗai masallaci uku ya rage a duniya ake sallah, duk gaba ɗaya da suka yi. Saboda ta faɗi ga sassa, sai ga mace ma su jawo ta ce ita ma annabi ya ce, sai ga wata Sulma ta ce annabi ya ce, sai ga Tulaiha ya ce annabi ne, sai ga Musailamatul Kazzab ya ce annabi ne, Malik ibn Nuwaira ya ce ba za a ba da zakka ba. Komai ya rikici. To su suka ce ba wanda ya isa sai an komo daidai, ba dare ba rana, kullum a tafa suke. Musamman Khalid ibn al-Walid shine sai na Abubakar yana cewa Allah takobi ne da Allah ya tuƙe shi ga kafirai, ba ne mai da shi gidansa. Haka aka dinga yi, a koma can, a koma can, a koma can. Dan shi Musailamatul Kazzab da ya ga Sujahu ta yi ƙarfi, al'ummar ta tana da ƙarfi, shi kaɗai ina da sadauci ya kai 60,000. Sai ya ce to wannan mace tana da hatsari gare ni in yaudare ta. Sai rubuta mata takarda ya ce ko ta kawo masa ziyara ko ya kai mata. Shi ta ce za ta kawo masa, ta kawo masa ziyara, ya shirya makirci da turaren wuta da turaren waje, ya yaudare ta, ya zina da ita. To dai ta sai ta gamsu da shi, sai ce su yi aure. Shi ta ce ta yarda. Sai ce ta ce amma ka san mai daraja iri na ba aure haka ba sadaki, me sadaki na? Sai ce na soke sallar isha, na soke sallar asuba. To ga duk wani mai danyen ina imani duk tahowa za a tare nan da nan aka dinga gayya ana zuwa, ya ƙara ƙarfi. Sajahu ta haɗu, Sulma ta fito ita ma kisa take, yaƙi take. Shi Malikun Nuwaira yana nasa, Tulaiha yana nasa, aka dinga wani suna Bakar sai da a rana ɗaya sai da suka haɗa rundunar yaƙi kala 11. Aka dinga fafatawa, su je su ruguza wa'annan su fatattaka su. Tulaiha ya tsallake ya gudu, su jawo ta tsallake ta koma ƙasar Iraki. Suka su rusa wannan, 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 sai da suka duk gaban jazirar Laraba gaba ɗaya sai da suka koma kan daidai. To haka suka yi wa musulunci wannan ranar.
Aka dawo da ba dan wannan tsayo da suke ba da duk abin da musulunci yake da shi wallahi da ya kare kenan. To saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa. Saboda haka nake jan hankalinmu, wata musifa ta fito, wani mutum ba da ubansa ba, ba da kakansa ba, da kakan kakansa aka yi Badar ba, ba da ubansa ba, ba da kakansa ba, da kakan kakansa aka yi Hunaini ba, ba da ubansa ba, ba da kakansa ba, da kakan kakansa aka yi yaƙin ridda ba, amma sai ya zo tsigigi da shi dan ba shi da kunya, marar imani, munafiki, dinga zagin waɗannan mutanen, wai ko mutane suke yadda. Saboda haka nake jan hankali, wannan bala'i ne ba kankani ba. Kuma duk wanda suke wannan abu, musulunci bai taɓa gamuwa da haɗari a rayuwar musulunci ba irin masu zagin sahabbai. Duk tarihin musulunci, duk inda ga an yi wa musulmi ɓanna, su suke jawowa, ko su suke haɗa kai da kafirai a cuci musulmi. Da saboda haka ne hattara da irin abin da ya shigo mana yanzu, dan wannan aikin da suka yi babu wanda ya isa yi shi in ba su ba. Sai ya ce to haɗu bi aswarin min albidi wal qana, ginin da annabi sun ba dan sun ɗauki takubba da masu sun tsaya tsayin daka ba da an kaure shi. Su suka yi wannan suka da kowa kan daidai. Bayan sun gama wannan suka ce Farisa a yi maganinta, Rum a yi maganinta, sai da suka yi maganin daulolin da suke. Ita Farisa ita kaɗai shekara ta 4000 ita take tara duk duniya ke jin karfinta, sai da suka ruguje ta. Sa'ad dan Abi Waqqas lokacin da ya yake ta baya iya tafiya, a karan gado ake ɗaukan sa, amma da aka yi ruguza wannan daular. Ya kai ya shiga cikin fada yana kamtar ku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa ni'matin kanu fiha fakihin kazalika awrasana qauman akharina. To wannan shine irin abin da ya kamata mu yi la'akari da shi akan waɗannan bayin Allah. Abu na farko, mu yi musu godiya, mu yi musu addu'a, Allah ya ƙara saka musu da alheri, ya ƙara musu kusaci da Allah, ya ƙara musu kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu ko mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tarfa mana albarkarsu, Allah kuma ya taimaki musulunci akan irin abin da ake ciki a yanzu, ya ɗaukaka addinin musulunci. A ƙarshe abin da nake so in ja hankalinmu shine wannan na yi mabuɗi. Daga wannan in muka zo yin lecture kuma waɗannan goman su zan ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Sannan in an gama, idan akwai rai, to kuma sai mu ɗauki Usudul Gaba fi ma'arifatin Sahaba, wanda ya yi tarjamar sahabi 7,000, sai mu ɗauki wannan. Sannan kuma watakila in an gama sai a ɗauki Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, wanda shi kuma ya tarjama wajen kusan 9,000 na sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Sai a ɗauka a dinga bi ɗaya bayan ɗaya, haka za mu samu albarka, domin da zikirin salihina ta tanazzalul barakat, da ambatan mutanen kirki albarka take sauka. To a ƙarshe dai ina jan hankalin mu akan cewa fata shabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu yi ƙoƙarin kwatanta su, ko da ba za mu zama irin su ba, ƙoƙarin kwatanta mutumin kirki samun babban rabo ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.